Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Secretary.
Ya za ki biyo ni ba na ce ba ki jira ni can waje?
A ji na kamar kin ce na biyo ki.
To ki koma sama.
Yi haƙuri.
Na ce dai ki koma.
Yi haƙuri.
Ya isa secretary, ya aka yi ne?
Na ce ya jira ni can waje kuma ga ta biyo ni.
To ki malama, ya aka yi ta ce ki jira ta kuma kin biyo ta?
Ina son ne na ganka.
Kina son ki gani?
Mm.
Daga ina?
A kawai ina son na ganka ne.
Ba wata matsala ko?
Eh.
Lafiya lau. Secretary, je bakin aiki.
Daraja, daraja, daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Ina wuni.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau. Dama ina son ne na shiga fim.
Kina son ki shiga fim?
Eh.
Masha Allah. To ya aka yi har kika san nan wurin fim muke yi?
Na yi bincike ne an na gano cewa eh, a wannan kamfanin ne aiki.
Yake bincike ne har kika gano cewa wannan kamfanin. To lallai kin ƙoƙari, saboda na gano cewa kina son ki fim da gaske, tunda hakikan iya binciken ki kika gano cewa nan wurin ana fim. To ba matsala, dama kamfanin nan yana son ya yi audition da sauransu. Yanzu abin da za a yi, gaskiya kamar yadda kika zo dai, ina ganin za mu iya ɗauka ki kuma ba za mu iya karɓar ki ba, za mu iya karɓar ki ba, za mu iya karɓar ki ba. Dalili shine yanzu kamar yadda kuka san ma'aikatar fim ɗin mu ta da, yanzu an canza tsari, komai ya sha bamban kamar yadda kuka sani a da. A da idan mutum ya zo, wani ya kawo shi ko ya zo, za a ɗauke shi a sa shi a fim da nan take ba tare da wani dogon bincike ba. To gaskiya mu a wannan kamfanin namu muna da tsarin da muke bi na wajen ɗaukar masu son su yi fim kamar ki. Na farko shine dole sai da umarnin iyayenki ko kuma wani yayanki ko kuma wani ɗan uwanki wanda muka san yana da iko a kanki kafin mu karɓe ki. Yannan bayan haka zai muna cike ciken form, za mu aje saboda gaba idan wani abu ya faru. Saboda yanzu an daina yin abu kai haka tsaye. Ke ga idan mutum ya yi suna, akwai mutanen da suke neman kai su ɓata maka suna saboda ɗan abu da bai kai ya kawo ba. Ina fatan kin fahimce ni.
Eh, na fahimce. Dama haka kuke da wuyan gani?
Ba haka muke da wuyan gani ba ne, aiki yake mana yawa. Ka gama wannan za ka wannan, ka ga wannan za ka wannan, to dole mutum ya yi busy. Kin gane? Yawwa. To yanzu abin da za a yi, sai dai kuma ke like ba ki bi umarnin secretary ɗina ba. Ta ce ki tsaya, ba ki tsaya ba, kin biyo ta ga a ce yanzu ta fushi. Amma na secretary ɗina ba ta fushi. Kin gane? Za ki je ki same ta yanzu. Za ta yi miki wasu tambayoyi, za ki gaya mata. To idan kika gaya mata, kin gane? To shine nake ganin za mu bincike a kanki, mu gani da me ya kamata da me ya kamata mu yi a kai kafin ki ji kira daga gare mu. Kin ji ko?
Okay.
Yawwa, yanzu sai ki je ki
Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye? Bismillah.
Baba, ina wuni?
Ah, ina wuni?
An wuni lafiya?
A wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya garin?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Amma fa sai dai fa ban gane ko kai waye ba.
Eh, haka ne baba, ba ka san ni ba gaskiya, haka ne. Ina ganin yau ce rana ta farko da na zo wannan unguwar.
Na'am.
Dama a kamfaninmu ne ‘yarka Riyana Ta zo take son ta fara aiki, ko in ce take son ta shigo kamfanin domin ta fara aiki.
Masha Allah.
So sai dai mu a bisa ka'idar mu, duk wanda za mu ɗauka, namiji ko mace, dole sai iyayen shi ko magabatan shi dai sun sani cewa zai aiki da mu, yannan mu karɓe shi ko mu karɓe ta.
Alhamdulillah.
So, da ta zo dai shine muka karɓi unguwar da kuke, da ta ce sunanta ma daga na shiga unguwar na mai sunan mahaifinta za a kawo ni. To dai a shi yasa ma ban dan samu wata matsala ba wurin neman gidan. Ina shigowa unguwar na tambayi da aka ce ainihin gidan ne, har na shigo shine ya kawo ni.
Gaskiya ne, wanda suka gaya ma ba su yi ƙarya ba. Amma yaro, abu ɗaya, shin wane kamfani kuke aiki da Allah da wanda ake sa ɗauki a ta aure?
Eh, kamfaninmu kamfani ne wanda duk wanda zai shige shi sai iyayen shi sun sani da magabatan shi. To shine na ce in zo in same ka a matsayina na babba a kamfanin.
Na'am.
Baba, aikin bai wuce wasan kwaikwayo ba na tallata al'adunmu na Hausa da sauransu shine muke, kuma aiki ne ina ganin matasa da yawa da suka dogara da shi, da shi suke ci suke sha, kuma hanya ce wadda da inda take a da ya bambanta da yadda take a yanzu. Da sai dai mutum ya zo a ɗauke shi da sauransu, ni na kawo na ɗauke shi ba da wani babban bincike ba, a zo ana samun matsala. Amma yanzu mun canza masana'antar, duk wanda za mu ɗauka ya yi aiki da mu dole sai magabatan shi sun sani, sun yadda, sun sa hannu, saboda kunan gaba, saboda tarbiyya da sauransu. Shi ne abin da ya kawo ni nan wajenka a matsayin na baban Riyana.
To, masha Allah. Na gode dai da zuwar da ka yi kuma da maganganunka da na ji. Amma abu ɗaya yaro, ‘yata ba za ta taɓa aikin drama ba. Ni na ɗauka kamar wani kamfani ne kake aiki, wanda har na ji daɗi cewa ‘yata za ta fara aiki a wannan kamfani. Ni abin da na zaɓa mai ‘yata, ko kamfani ko banki, ko ta zama manajan banki, ko kuma a ce wata akantan ce ita. Amma ina ‘yata za ta je mai digiri irin wannan a ce ta koma gidan drama? Barantana mu muna ganin irin abubuwan da yaran nan sai da suke yi da irin sa kayan banza, shine ‘yata za ta je a wurin. Yadda nake da mutunci da martaba, kowa na ganin mutunci na unguwan nan. To yaro, ba zai yi ba. Dan saboda haka nan in gaya maka, ka tashi kawai ka fita ka bar min gidana. Wannan zancen da ka zo da shi ba zance ba ne, dan ni ba zaɓi na kenan da nema ‘yata ba. Da haka nan dan Allah ka tashi ka fita ka bani wuri kawai.
Baba, kai haƙuri, akwai wani bayani da nake son ɗaya maka.
Wani bayani za ka yi min? Akwai bayanin da za ka yi min da ta wuce wannan da ka faɗa yanzu? ‘Yata ta shiga harkar drama? To ta yaya za a yi ‘yata ta shiga harkar drama yadda nake da mutunci a ƙasar nan? Ba zai yi waɗa yaro, ka ji ko? Saboda haka dan ka tashi ka fita ka bani wuri.
Ai haƙuri baba.
Ko so kake in kwance ma karnuka su bi ka?
Ai haƙuri.
To ka fita ka bani wuri.
Sai an jima.
Yau sai an jima, a gaida gida. Yawwa, ka ji zancen banza, zancen wufi, haka kawai da mutunci na da martaba na a garin nan. Wallahi ba zai yi ba. Riyana! Riyana! Zo nan. Banza, zancen wofi. Duk tarbiyyar da muka baki a gidan nan. Yanzu ke Riyana, abin da zaki mana kenan? Duk tarbiyyar da muka baki a gidan nan, kawai da iliminki, kawai a gidan drama zaki je ki kare? Ki turo min wani ƙato ya zo nan gidan wani neman alfarma, ke zaki je ki kama wasan kwaikwayo? To ba zai yi ba Riyana, an gaya miki. Tun da wuri ki canza rawarki. Wallahi ba zai yiwu ba. Ni ba irin uwayen nan ba ne. Dan ba zan taba amince miki ba ki je ki kama yin harkar drama. Tambaye ki nake, tarbiyyar da na baki kenan? Ba zai yi ba wallahi, in gaya miki. Don wannan wasan ba za ki taɓa yin shi ba. Saboda haka nan ki tashi fita ki bani wuri. Ki fita ki bani wuri nace. Aikin banza, aikin wuri. Shashashan banza, za ku mai da mutane shashashu.
Abin da ya sa kuka ga na tara ku a nan wajen, so ba komai ba ne, ina so mu yi magana ne akan audition ɗin da za mu yi. Kun gane? Ina son wannan audition ɗin da za a yi na this time around ya zama shine best audition da kamfanin nan ya taɓa yi. Saboda kun ga kamar a project da ke gabanmu, project ne babban project. Kuma kun ga dole duk abin da za mu yi sai mun nuna wa duniya waɗanda yake sun ƙware a abin. So shi sa na ce in kira ku nan wajen mu yi magana tsakaninmu. Kun fahimta?
Wato ina son wannan audition da zamu yi zama best audition da kamfanin nan ya taɓa yi. Ba don komai ba, saboda ina son shi kanshi Kabir idan ya gani ya ji daɗi. Kin gane? Ina so idan Allah ya kai mu lokacin audition lafiya, so ina so idan muka zo wajen audition, kai Ramadan, duk wani record da ya kamata kai take, so don Allah ina so kai take din shi perfectly, saboda idan ni ina directing, ina ba mutane role suna hawa, so ka san akwai inda zan ce mutum ko ya yi dariya, ko kuma in ce mutum ya yi smile, ko kuma in ce mutum ya ɗaure, ka fahimta? So idan ka ga yanayin yadda ya yi bai cancanci mu ɗauke shi ba, ko kuma yadda muke so ya yi ba, so the best thing kawai da Allah ka yi mu take ɗin record ɗin shi cewa a wane ko wance ba ta yi min yadda ya kamata ba. Saboda me? Ina son wannan project da zamu yi na wannan kamfanin ya zama one of the best project da muka taɓa yi. Over to you, Yasmin. Dan Allah ina so ke ma ki yi work da Ramadan. Ina so ku kasance ku zama protocol observers, saboda kun san wannan project da muke so mu yi babban project ne, an kashe kuɗi a kai. So dan Allah ina son idan Allah ya kai mu lokacin, duk wanda ya yi score ki bashi mark ɗin shi yadda ya kamata. Kin gane? So ina so ke ma ki dinga observe, ku zama protocol observers wanda ke duk yadda dai abubuwan zai dinga tafiya, saboda ina son ya zama ko shi Kabir in ya gani, in muka ɗauko mutum muka ce okay, ga waɗanda suka yi qualify, in aka zo da su aka haska su, zai ce a gaskiya waɗannan sun yi ƙoƙari kuma sun ba kamfani the best result ɗin da kamfani take so. Wanda kuma bai ci ba, so ki gaya mana cewa wani bai ci ba. So kin ga sai ba wai za mu kori mutum ba ne kori wala za mu bashi haƙuri ne. Kin fahimta ko ya ke gani, secretary?
Haka.
Alright, so
Eh to, dama akwai ɗan kawuna da ya ce yana son ya shigo artist ɗin nan. To duk da cewa ban ma san record ɗin ƙarshe waje na dai dawo ba, na so a ce na saka da sunansa a ciki, amma duk da cewa an dan ɗauki record ɗin, insha Allah I will try my best, zan yi tsakana da Allah na ga cewa wanda ya cancanta shi ɗin da ba aikin, kuma shi ɗin da ya aiki, zan duba wanda aiki sai kamata.
Wato bari in faɗa muku wani abu. Wani lokacin wasu za su iya ganin abin da zan faɗi kamar irin ba haka ba ne. Mafi yawancin abin da ke sa kamfaninnika da yawa suna liquidate irin waɗannan abubuwan ne. Za ka ga a ƙila ni ina aiki a wani kamfani, ko kuma ina aiki a can wani waje ma dai, for example. So sai zama to irin ko ana so a yi recruiting ɗin mutane, sai ga ana cewa a'a, wannan wani ɗan uwana ne ya kira ni, a'a, wannan ya zo da kuɗi zai bribing ɗina cewa don mu ɗauke shi. Abin da ya kamata mu duba, ya kamata mu dinga duba cancanta. Idan aka ce maka yau za mu yi recruit ɗin mutane, kuma so mu yi employ ɗin mutane su zo su dinga aiki a ƙarƙashin mu, kamata yi a ce mu duba waye cancanta, waye bai cancanta ba. Idan muka ce zan duba cewa a'a, wannan ɗan uwana ne, a'a, wannan ya san ni ya kira ni, ko kuma ɗan uwan wani ne can shi kuma wannan ya san ni ya kira ni, ko kuma a'a, wane ya zo ya yi bribe ɗina da kuɗi, so za mu ɗauke shi. Ya kamata mu dinga duba future ɗin kamfaninmu, saboda bai qualify ba, mun ɗauke shi ne saboda wanda muka sani da ya haɗa mu da shi, ko kuma a ya zo ya yi bribing ɗinmu ne da kuɗi kawai muka ɗauke shi. So at the end of the day sai ga kawai kamfanin ya zo ya collapse. So ya kamata mu gane, mu daina irin waɗannan abubuwan, mu aje duk irin waɗannan abubuwan a one side, kawai mu yi aikin mu. Idan mutum ya zo muka bashi yadda ya kamata, in ya cancanta, fine, kawai mu ɗauke shi. In bai cancanta ba kuma mu bashi haƙuri, mu gaya mai cewa to ba wai wannan shine end of the world ba, so kana iya ka dawo wata rana. Idan Allah ya sa kuma ka qualify, za mu ɗauke ka. In ba ka qualify kuma still za mu ƙara baka haƙuri ne. So ina ganin abin da ya kamata mu dinga kenan. In ba haka, in ba mu daina irin wannan abubuwan ba, babu lokacin da kamfani ba zai iya collapse ba. Kun fahimta ai?
Ke?
To dama ni dai gaskiya ba ni da wani candidate da zan ajiye. Duk wanda kuka ce ya cancanta shi kenan, duk wanda ya yi shi ne. Ni ban da ma wani lokacin cewa zan wani ta duban wani candidate da zai yi ko a'a. Duk wanda kuka yi shi kenan. I don't have much time.
Alright, so I like your idea. So da Allah ku bari mu yi haka nan. Dama Kabir ya kira ni ya ce mun za mu ɗan je Wani waje da shi kuma duk dai kan dai wannan project ɗin ne dai za mu je duba wasu locations. So dama na ce in sauri ni in zo da za ku ga irin tun da safe na kira ku. So na ce dama ni in sauri in zo ne dan dai dan tattauna da ku. So da Allah ni zan dan baku, zan je wajen shi Kabir.
Ba matsala.
So alright, so secretary, sai na dawo kenan ko?
Okay, to shi kenan.
To shi kenan, ni ma ina da abin da zan yi a ofis.
Ok, ba matsala.
Ce daraja ta ita ce kimata.
Shi ne za ga duk da cewa dai local place ne, amma za ga wajen is very silent. So ga za mu samu result ɗin da muke.
An samu result. Ai ka san sa'ar da ma aka yi da ba mu haɗu da irin fans ɗinka ba, wannan ya ɗauki hoto, wannan ya kaza, like ba su ɓata muna time ba.
Da ma ba za su bari mu wuce wajen na baya.
Wallahi ya za a yi? Injin dai ba zai je wasa da motar nan ba, kaga yana iya ganin zai sauri ya ce ya je wani wuri ya dawo.
A na yi na faɗa min, na ce ba za mu daɗe ba, kawai za mu ɗan dudduba abubuwa ne. So idan muka gama dubawa yanzu nan za mu dawo mu
To ka dai san direban nan.
A ba zai je.
Ya. Ah, ga ma wani shago nan, ina ganin sai mu je mu samu ko za mu samu abu mai sanyi wurin ko?
Amma dai ranka ya daɗe, ya za a ce kamar yadda muke da girman mu kuma a ce irin nan wajen dai za mu siya drinks a ba za ka
Good. Yanzu idan aka ce a nan shagon muke da sin, za ka zo ka sai abu har ka sha, ba za ka iya ba kenan.
Ya ce wannan ai kan sin yayi, muna aiki ne.
Kuma ka sha.
To amma ranka ya daɗe, mu da yake kawai dai mun dai fito duba inda za mu zo mu yi aiki, mu riƙa ce mu siya ba na ai wannan mu je inda muka saba ai.
Ina ganin kana jin kishi fa.
Ina ji amma.
To biyan buƙata ya fi wani dogon buri. Malam, bari mu tsaya nan mu shiga mu samu abu mai sanyi, in ma mun samu kenan, mu yi ƙoƙari mu lallaba mu je bakin motar nan mu tafi. Kawai haƙuri za ka yi mu shiga mu saya. Ka gane? Mu je. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannun ku fa.
Abdul! Umma, Abdul ne fa. Abdul wanda ya fi mun daraja. Umma, wala Abdul ne fa. Umma, Abdul ne.
To.
Ashe kin san ni kenan.
Sosai ma kuwa, ni fan number one fans ɗinka ne.
Alright, thank you.
Me ya faru?
Abdul ne fa wanda ya fi daraja. Ba ki gane shi ba.
A Abdul, sannu.
Ya sannu, ina wuni? Yawa, sannu ku.
Yawwa.
Akwai Coke?
Eh, muna da shi.
Eh, sai ki ba mu Coke mai sanyi, ina ganin guda uku ko, saboda shi ma zai so ya sha. Gan mu je bakin mota ya ce ba mu sai mishi komai ba.
Eh, a ku dai okay to.
Ake iya ba mu, akwai plastic ko? Ah, sai ki ba mu layi guda uku. Na sai irin
Guda nawa?
Biskit ɗin da kuke da ba ko? Kai, ba mu dai Coke ɗin nan guda uku za mu yi maleji da shi, dan ina ganin kamar ba irin biskit ɗin da muke so. Ko?
Haba. Ce irin nan wajen muke sayan
Kai, ba wannan ba, kai da Allah manta da wannan, an gaya maka in ta kama kai sannan ba za ka yi ba. Yarinyar nan nake gaya maka, ni kamar na san ta, na daɗe ina son in ga yarinyar nan sai yau.
To ranka ya na ka san wannan yarinyar ba?
Ni ina tunanin na san ta ne.
Ce nan wajen nan.
Ni fa ina na san ta fa.
Zai iya yiwuwa din, amma
Kaga abin da ake gaya muku. Yanzu kai ta sani, ni ba ta sani ba. Okay? A ya ba ki kawo uku uku ba, ki kawo ɗaya daban.
Ya kare ni guda biyu kawai.
Shine kika ba mu wannan? So A in dai akwai wannan kashi, in ma in babu babu komai ma.
Ko in canzo ne?
Ledan ma na ga karama kika sa, ba babba ne. Aiki.
Isa na ce maka mun je inda muka saba. Amma nan wajen za mu riƙe leda ne ma tafiya?
Ah. Kai Abdul, kamar fa za ka yi gaskiya.
Kwantar da hankali.
Ya za a yi? Abin da ake buƙata ne a lokacin da ake son shi, bayan da za mu yi. Ah. So, but and in tambaye ki, wai ba ke bace na gani ran nan a can unguwar ta can baya, can bayan Sabon Gari?
Ba ni bace.
Na ki tuno fa.
Ba ke bace? Amma ina son like ki dan tuno.
Malam, ba ni bace, ban san ka ba, baka san ni ba. Ba ni bace.
Boss, tunda ta ce ba ita bace, ya kamata gane cewa ba ita din bace. Kawai ka zo mu wuce.
Yi haƙuri, ina ya Abdul, na gane abin da kake nufi. Kalli fuska ta ki gani. Kin manta ne?
Na ce maka ni ban san ka ba. Ga wanda na sani nan, celebrity, ga wanda na sani nan, ni ban san ka ba.
Yi haƙuri, kin ji ko?
Ga wanda muka sani nan.
Yi haƙuri, kin ji ko? Yi haƙuri, maybe kun yi kama ne. Nawa kuɗin ki?
700.
Me ya faru?
Amma ba komai.
Nawa ne kuɗin ki?
700.
Karɓi ko? Sai bari, no, bari canjin kawai, bari canjin kawai. Sai an jima. Yawa, Abdul, mu je.
Okay, to sai an jima. Kamar yadda nake faɗi ma.
Kai, da Allah tsaya, ba wannan ba. Yarinyar nan nake gaya maka.
Eh.
Ni fa na santa.
Zai iya yiwuwa ta manta ne kawai.
Ga ni abin da nake, yarinyar kirki ne, dan ina ganin abina ne ya faɗi ranar ta kira ni ta so ta ban. Kaga wanda abin ka zai faɗi ya kawo maka, ba a cika samun irin su ba.
Sosai, gaskiya haka ne. So amma kawai ni a wanda nake tunani dai, tunda dai Allah ta ce bata san ka ba, kawai the boss, kawai the best thing, ai gwanda mu ce kawai.
Sai na nemo yarinyar nan, sai na nemo gidansu, zaka raka ni.
Kuma me za ka yi da irin waɗannan yaran kuma gida? Kawai the best thing, kawai ka yi haƙuri.
Eh.
Tunda dama ta ce bata san ka ba. So ba irin waɗannan yaran ma ya kamata a ce in ma wani abu kake tunanin ko soyayya za ka yi da ita ko abin gaba. So ba ni
Ka san ka gane su na gari, ba inda ba a samun nagari, akwai su cikin masu kuɗi, akwai su cikin talaka. Kai dai bari kai mu yi dace dai, mu je bakin motar nan tunda mun haɗa abin da muke haɗa ko.
Hikima, Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Media, Hikima Media. Let's go. Daraja, daraja.
So Ramadan, ina son wannan audition ɗin da zamu ya zama best audition da kamfanin nan ya taɓa yi. Kin ji, secretary? Ina son duk abin da ke faruwa ke zama to kina min take ɗin record. Kin gane? So sannan kuma kai Ramadan, idan na fara kiran mutanen mu suna shigowa, ka yi make sure cewa ka yi mun observe ɗin duk abin da ya kamata ka yi observe. Ka gane? Ehe. So kowa ya gane abin da zai yi. Da Allah ina so mu yi aikin mu perfectly. Kun gane? Next.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ko zan iya sanin sunanka?
Na Malam Suraju Abdullahi.
Malam Siraji Abdullahi. Me nan baka?
001.
So ɗan kuma gefe ɗaya ka tsaya. Next.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ko zai sanin sunanka?
Sunana Shu'aibu Usama.
Shu'aibu Usama. Me nan baka?
Lamba ta 002.
002. Okay. Alright. So, kai Shu'aibu, kai Sirajo ko? Fine. Ina muku barka da zuwa wannan kamfanin namu. So yanzu the first thing da zan fara baku da za ku yi a nan, kun gane? Aikin ku zai fara kamar haka. Kai Sirajo, kamar kai ne yanzu, Shu'aibu ko? Ya zo ya ara kuɗi a hannunka, ka gane? So da ya ara kuɗin kuma ya riga har ya sama rana da ya kamata zai dawo ma da wannan kuɗin. Sai ya ƙi dawo ma da kuɗin. Ka bi shi, still ya ƙi dawo ma da kuɗin. Sannan ka zo kana kiran shi a waya, ya kai ma baya ɗaga wayanka, sai ranka ya ɓaci. To yanzu dai yau kun haɗu da kai da shi. Ina so yanayin ka nuna mai yanayin fushinka na cewa ya ɓata ma rai, ka gane? Saboda kai ka ara mai kuɗi kuma ya ƙi ba kuɗinka. So ina so ka buɗe mai wuta. Ka fahimta? Kai kuma Shu'aibu, idan ya buɗe ma wuta, irin in ka ga cewa buɗe wutan da ya yi yawa, tun dai kana ɗan bashi haƙuri har ya kai ma ka ɗan fara Nuna fushi akan abin da yake ma, sai ku buɗe wa juna wuta. Kun fahimta abin da na ce? Kun gane? Alright.
Action.
Malam Sani.
An lafiya gida?
Lafiya.
Da kwana biyu.
Lafiya. To ni har na zo an san kuɗi na, alƙawarin kamar yau ya cika.
Eh, na san na ma alƙawari. Amma dan Allah ka ƙara haƙuri.
Alƙawarin me kuma?
Ƙara haƙuri, zuwa nan gaba zan ba kuɗinka.
Gaskiya Malam Sani ba zan yadda ba.
Ai haƙuri na ce kai ko?
Dan ka ɓata min wallahi. Kuma ni ina son kuɗi na yanzu yanzu nan.
To kana magana kamar eh akwai kuɗin ne ban baka ba. Na ce kai haƙuri, zuwa nan gaba zan baka.
To rashin mutunci da aka min, Malam Sani?
Wane ne da rashin mutunci?
Ni da kuɗi na kuma?
Na san kai ne da kuɗinka, amma haƙuri nake baka.
Wani irin haƙuri baka? Gaskiya yau da ansu kuɗi na, Malam Sani.
To idan ban baka haƙuri ba, me kake son in ma? Me kake son in ma?
Dan ma rashin mutunci ma san, Malam Sani.
A bakin da haka kai ce za ka mun rashin mutunci?
Dan ci ma mutunci.
Za ka ci mutunci?
Je.
To ba za a bada kuɗin ba.
To ni ko ba ci na ba, ba ci mun kuɗi.
To ni na ci ma kuɗi, ba za a bayar ba.
Yau yau kuɗin ansu kuɗi na.
To je ka kira duk wanda za a kira, ba za a bayar ba.
To lalle ma Malam Sani.
Na farko zaki ban mood ɗin kina farin ciki. Kin gane? So sannan zaki zo ki bani mood ɗin kuma saurayinki ya ce biyi. Kin fahimta? Kin gane abin da na ce? Alright.
Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
So Shamsiya Mustapha ga Musbahu, ina muku barka da zuwa wannan kamfanin. Idan ta buɗe ma wuta, kai namiji ne, ba za ka ji tsoro ba, za ka nuna mata cewa fa ina, ta manta da cewa wai kai ƙarami ne, ka dai gane abin da girki ne. So Shamsiya, idan yana miki magana, irin yana, za ki fara kwantar da kai, ki fara jin lafazin bakin shi daban kafin ki yi mai rashin mutunci. Kin fahimta? So abin da nake so za ku yi min kenan.
Hikima Media. Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Media, Hikima Media. Let's go. Daraja. Daraja.
Ok box, dama na can gaya ma cewa mun duba aikin Rihanna kuma aikin ta yi kyau. Da yake yarinyar ma kamar wanda ta taɓa fim, na ga kuma aikin ta yi kyau. Yana da kyau mu sa ta wannan fim ɗin da muke son mu yi, saboda yarinyar gaskiya ta burge ni. To na ga kamar za ta yi perfect. Ko ya ka gani?
A gaskiya sabon
To sai yasa na ce mu zo mu yi ma bayani don ka san abin da ake ciki.
Eh, haka ne, saboda tun ranar farko da yarinyar nan ta zo wannan kamfanin ta ce tana son ta yi fim da sauransu, irin tambayoyin da ne mata na gane cewa gaskiya Tana son abin kuma tana son ta zama jaruma kamar yadda ta faɗa. Tun ranar na gane, saboda na farko ni na mai mamaki da aka ce wai kawai ta je binciken ta har ta gane nan wurin fim ake yi, har ta zo da kanta. In kika yadda ta shigo ranar ita da secretary, ai secretary na wurin, like tare take shigowa, secretary na ƙoƙarin dakatar da ita, but no. Tun lokacin da san cewa gaskiya yarinyar za ta yi. To kuma sai ga ya an gama audition, kun zo kun ce min ta yi good kuma ta yi perfect kuma kamata ya ɗauke ta. Eh, kuma da shawara ta ƙwarai, kuma na ji daɗin haka.
Eh wallahi, even ma in ka tambaye ko secretary ko ya ƙirga aiki ta lokacin da ta zo.
Eh, aikin
Ai, it's like yarinyar ta taɓa fim a wani waje, ta zo nan kamar ta ci gaba da aikin, kuma aikin ta gaskiya aikin ta burge sosai.
To yanzu bari mu yi shawara da ku. Dama ina tunanin kamar kamata a ce mun samu artist. Kun san namiji ɗaya muke da mace ɗaya. Kamata a ce actors ɗinmu sun kai irin huɗu, namiji biyu da mace ɗaya. To ina tunanin kamata a ce yarinyar nan Riyana ita ma mun ɗago ta, ta samu ɗaukaka kamar yadda Yasmin ta samu ɗaukaka, tunda kun ce yarinyar ta yi kamar ta
A yarinyar ta yi good.
Masha Allah, gaskiya na ji daɗin haka. Yanzu abin da za a yi kawai, ku yi ƙoƙari mu ga yadda za a yi. Mu samu duk wani abubuwa da muke son mu samu a kanta tun saboda ina ganin akwai wata matsala da take ta shigo. Amma to insha Allah ko mai sauƙi ne za mu samu iya ƙoƙarin mu ga cewa yarinyar ta cimma dream ɗinta na zama jaruma insha Allah. Ni ma na ji daɗin jin haka daga gare ku.
Ok, ba matsala sai.
A ba matsala, na ji daɗin haka. Gaskiya kun yi ƙoƙari sosai. So secretary, sai ku koma wurin aikin ku. Sannun ku da ƙoƙari, haka ake so.
Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Zauna.
Ina wuni?
Lafiya lau, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau. Baba, ina son magana da kai.
To, ina jin ki, wace magana ce?
Baba, don Allah, na daɗe ina son na zama jaruma, kuma ga shi na samu daman da zan zama, kuma ka ce baka yarda ba.
Yanzu ke Riyana, saboda Allah, har yanzu kina kan bakanki akan harkar wasan nan? Yanzu ke Riyana, saboda Allah da Annabi, yadda nake da martaba da mutunci, kowa na ganin daraja ta unguwan nan, a ce ki rasa aikin da zaki sai aikin drama, saboda Allah da Annabi? Eh, amma idan shi kika zaɓan ma kanki, shikenan, sai ki mai yiwuwa ko ki ɗauke ni ko ki zaɓi gidan wasa.
Daraja, daraja. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.